Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 20. Namba kawai ta ƙirƙira da ka ta karanto wa Bilkisu ta kwafa a wayar Hajiya. Hajiya sai sake cewa ta yi, yauwa to kira ta sai ta samu tawa lambar a wayarta ko? Ji ta yi cikinta ya murɗa kada asirinta ya tonu. Sa'ar ta ɗaya ta kashe wayar ta ce wayar ta mutu yanzu amma zan saka caji idan an kawo wuta. Hajiya Lubabatu ta yi murmushi, to babu komai. Ga abinci nan ki tabbatar kin ba ta yanzu. Safinatu Allah ya ba ki lafiya kin ji. Daga haka Hajiya Lubabatu ta fita Asma'u na bin ta da saƙon addu'a. Shi ma ɗan nata zai fita Amatullahi ta dage shi zai ba ta abinci ba umminta ba. Da murmushi a fuskarsa ya ce mata yanzu zai dawo ba nisa zai yi ba. Yana ɗago kai Asma'u ya gani tana kallon sa don tabbatar da abin da ya ce. Wannan karon murmushin da ya mata mai nuni da ta kiyayi dawowarsa sannan ya fita. Ai kuwa ta hau Amatullahi da faɗa akan me za ta ce ya ba ta abinci. Yarinya ta ɓare baki tana kuka. Takaici duk ya ishi Asma'u don ta tabbatar zai dawo tunda ya sake barin wayarsa. Har bakin mota ya raka su Hajiya tana tambayar sa yaushe zai tafi gida ya ce yana son lallaɓa yarinyar nan ne saboda kada ta yi wa mamanta rigima. Hajiya Lubabatu ta ce Allah sarki ai ni ma ta bani tausayi. Ƙarshenta tana yarinya sosai uban ya rasu shi ya sa ta damu da ganinsa yanzu. Na san dole hakan ya rinƙa ɗaga wa babarta hankali. Ni ma haka kawai na ji ta shiga raina Hajiya. Da alamun tausayi a fuskarta ta ce ai na sani kai da son yara kuma. Bari mu wuce sai ka dawo. Bai bar wurin ba sai da motar ta fita daga gate ɗin asibitin sannan ya koma ciki. Hankalinsa sam bai kwanta da Asma'u ba yana tunanin ko dai irin matan nan ne masu damfara ko kuma tana da sirrin da ba ta son a sani. Amatullahi sai kuka take yi saboda irin faɗan da Asma'u take yi mata. Idan ba ki rufe min baki ba ni da ke ne, haka kawai daga ganin mutum sai ki dage shi ne babanki. To nan ba aljanna ba ne, kuma na faɗa miki yana can. Buɗe bakinki ki karɓi abincin. Sallamar sa ta sake ji cikin muryar da ta gama ganewa yanzu. Amatullahi na ganinsa ta matsa daga kusa da Asma'u har allurar da ake yi mata ƙarin ruwa ta soke ta ta tsala ihu. Kukanta ya ji har ransa. Ya matsa da sauri ya gyara mata ya bi Asma'u da harara. Ita kuwa ta matsa gefe rai a ɓace. Rarrashin Amatullahi ya sannan ya ba ta abincin kamar ba soja ba. Ya mayar da kansa yaro a gabanta. Ko sau ɗaya bai yi wa Asma'u magana ba har sai da Amatullahi ta yi bacci sannan ya tashi. Wayarsa ya miƙo mata fuskarsa babu alamun wasa ta ɗan ja da baya. Karɓi mana lambar ki za ki saka min. Ta yi kicin-kicin da fuska na ba wa Hajiya. Na sani ina son karɓa saboda na kira 'yata anjima. Da ka bar shi ma, saurin mantuwa gare ta. Kana fita za ta manta ka. Ya ɗan ɗaga gira. Ke kaɗai kike son faruwar hakan ban da ni da ita. Na san ba za ta manta ni ba. Duk da haka Asma'u ta ƙi karɓar wayar tana addu'ar ya fita kawai. Tunda an biya musu kuɗin asibitin ba yau ta fara ba. Guduwa za ta yi idan dare ya yi. Ya tsare ta da ido. Na fa san ba namba daidai kika ba wa Hajiya ba. Kuma na san ba ki kira kowa ba ɗazu. So ki ba ni namba tun girma da arziki kafin na fara bincike a kanki. Duk da ta tsorata hararsa ta yi tana magana a ɗan tsorace. A wane dalili za ka yi bincike a kaina? Daga taimako dole ne na ba da lambar? Yadda ya kalle ta ya sa ta yi shiru. Wayar ta ya ɗauka daga kusa da Amatullahi ya kunna sannan ya saka lambar sai ya kira tasa wayar. Mayar da wayar ya inda take ya kama hanyar fita. Saura kuma ki yi tunanin cire SIM ɗin. Na bar sojoji biyu za su yi min gadin 'yata don kada ki gudu cikin dare. Gabanta sai da ya faɗi da ya faɗi haka. Ji ta kamar yana karanta abin da ke ranta. Ba a fi minti 5 da fitarsa ba ta ji wayar tana ƙara. Da sauri ta ɗauko a tunaninta Zulaiha ce sai ta sake jin muryarsa. Baban Safina ne, Colonel Ishaq Muhammad Jikamshi. Na bugo ne don na tabbatar ba ki cire SIM ɗin ba. Bai jira ta yi magana ba ya kashe wayar ya ja motarsa ya gaba. Asma'u ta tsaya tana kallon wayar cike da mamaki. Tsoro ne ya kama ta don da gaske ta yarda ya bar masu tsaronta kada ta fita su bindige ta a banza. A hankali ta sake maimaita sunan nasa. Dama a jikin rigarsa ta ga inda aka rubuta IM Jikamshi. Sau biyu Asma'u na leƙa waje amma ba ta ga soja ko ɗaya ba. Ga tsoro kada sai ta fita su tsare ta. Haka nan ta haƙura za ta zauna don dole. Daɗin daɗawa tana so Amatullahi ta ƙara samun sauƙi. Sallah ta yi ta ci abinci ita ma sannan ta saka kati ɗaya a wayar ta kira Zulaiha ta faɗa mata inda suke. Sauran ukun kamata ya yi ta sayar da su ta faɗa a ranta. Colonel Ishaq gidansa ya wuce da ke Tudun Yola, gidan da a yanzu ba ya son zama cikinsa saboda abubuwa da dama da yake tuna masa da su. Ɗakinsa ya shiga ya ɗauko wasu takardu ya jira aka yi har sallar isha'i sannan ya tafi gidan Hajiyarsa. Babu kowa a falon lokacin da ya shiga shi ya sa ya wuce ɗakin ƙaninsa, wanda ya aure kwanakin baya inda yanzu ya mayar nasa.
Ya yi wanka ya saka ƙananan kaya sannan ya hau gado ya kwanta. Tunanin Amatullahi yake yi yana ɗan murmushi, yarinyar ta tsaya masa a rai. Sai kuma ya koma tunanin mamanta. Ji ya yi yana son sanin ko ita wace ce. Tunani kala-kala ya rinƙa yi game da ita. Da ya gaji, wayarsa ya ɗauko yana karanta saƙonnin da aka turo masa, wasu ya share wasu kuma ya ba da amsa. Sunan da bai yi tunanin gani ba ne ya ɗauki hankalinsa, da sauri ya buɗe saƙon. Sallama ta yi masa sai hoton baby da ya biyo baya. A ƙasan hoton ta rubuta, "Alhamdulillahi, mun sami baby boy." Da ƙyar Ishaq ya iya haɗiyar yawu don tashin hankalin da ya tsinci kansa a ciki. Har wani guntun zazzaɓi ne ya nemi rufe shi. Ya tashi ya fita zai je wurin Hajiya a ɗaki sai ya ji muryarta a falo. Labarai take kallo ita kuma Bilkisu tana zaune a ƙasa suna hirar sanyin Jos da mai aikin gidan Hinde. Motsinsa ya sa Hajiya kallon ƙofa ta ce, "Yaushe ka shigo gidan ban sani ba?" "Ɗazu ne bayan isha." Ya zauna a kan kujerar kusa da ita tare da miƙa mata wayar. "Kin gani Badar ta haihu." Hajiya ta kalli su Bilkisu, "Ku ɗan ba mu wuri." Tashi suka yi Bilkisu sai da ta waiwayo ta kalli kawunta tana mai tausaya masa. Bayan sun wuce Hajiya ta karɓi wayar ta kalli hoton jaririn ta yi guntun murmushi. "Allah ya raya," ta gyara zama sosai tana fuskantar shi. Mai sunan Alhaji, na san irin damuwar da kake ciki amma ina so ka sani ba a yi wa Allah dole. Duk yacce ka so Allah bai nufa za ku ƙare rayuwarku da Badariya ba. Duk kuma yacce kuka nemi haihuwa ka san wani ba ya haifar ɗan wani. Kansa a ƙasa ya ce, "Na sani Hajiya, yanzu na tabbatar mun rabu har abada. Kuma kamar yacce Mami take yawan faɗa ya tabbata ni ne ba na haihuwa." A yacce yake ji a wannan lokacin gara ya yi kuka ko zai ji sauƙi a ransa. Tausayi ya ba ta sosai. A matsayinka na musulmi ka sani cewa babu abin da bawa zai samu a rayuwarsa sai wanda Allah ya ƙaddara masa. A bisa tsari da hikimarsa yake azurta wasu da 'ya'ya mata, wasu da 'ya'ya maza, wasu ya haɗa musu duka biyun, wasu kuma ya bar su haka. Duk inda Allah ya jarabce ka da faɗawa, ka san babu wayo ko dabararta, ka zama mai haƙuri wata rana za ka ci ribarsa. Ajiyar zuciya ya yi, ya gamsu da bayananta wanda ya sani dama. "Na gode Hajiya, bari na je na kwanta. Abinci fa? Ba na jin yunwa sai da safe." Ta san halin da zai shiga kenan shi ya sa tun tana Jos shekaran jiya da Maman Badariya ta yi mata waya ta sanar da ita haihuwar ba ta faɗa masa ba. Sake kwanciya ya yi yana tuno rayuwarsu ta baya. Auren soyayya suka yi da Badariya, suna zaman su lafiya. Har suka shekara 2 da aure ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba. Ga shi Allah ya yi shi da son haihuwa, tun ba ta fara damuwa ba ya matsa su je asibiti. An duba su aka tabbatar musu duk lafiyarsu ƙalau su jira lokaci. A haka har suka yi shekara 6 babu labari. Maman Badariya duk ta damu, magunguna har da na gargajiya kawo musu take yi amma shiru. Ishaq ya tayar da hankalinsa sosai ga shi ko'ina suka je sai a ce babu matsala. A wani asibitin Jidda ne ma aka ce ƙwan haihuwarsa ba shi da ƙarfi. Ya shiga damuwa sosai, sai ga shi Badariya ke ba shi baki. Sun samu shekara 10 da aure mamanta ta je har gidan Hajiya ta roƙe ta arzikin a sa Ishaq ya sake ta tunda an fi tunanin matsalar daga gare shi ne. Hajiya Lubabatu ta yi ta roƙonta a kan ta yi haƙuri, sai ta ce to nan da wata 6 idan ba a saki canji ba dole ya sake ta. A wannan wata 6 Ishaq ya je asibitoci sun kai takwas. Magani ko duk wanda aka ba shi sha yake yi. Lokaci na cika har gida Mami ta zo ta buƙaci ya saki 'yarta Badariya kanta ta ce ko waye da matsalar a cikinsu za su haƙura tunda suna son juna. Mami ta dage a bi har kunnen manya a danginsu duka. Ganin al'amarin yana neman lalacewa dole ya yi mata saki ɗaya suka rabu da son ba don suna so ba. Tana gama idda da wata 2 ya ji labarin aurenta. Ga shi yanzu har ta haihu ko shekara ba ta cika ba. Ya amince ba shi da rabon ganin ɗansa. Ƙannensa duka sun haihu hatta autansu matarsa ciki gare ta. A haka bacci ya ɗauke shi zuciyarsa cunkushe da tunani. Da safe likita ya zo ya duba Amatullahi ya ce jikin da sauƙi amma za su bar ta sai gobe a sallame su. Asma'u ta yi masa godiya sannan ta tashi ta yi wanka ta goge wa Amatullahi jiki ta canza mata kaya. "Ama zan fita na siyo miki abinci kin ji, duk wanda ya shigo ki ce masa ina banɗaki." "Ummi kayya ko, ashe ke ma kina yi, kika ce na daina." Kafin ta iya ba ta amsa ta ji ya ce, "Ye babana ya dawo." Asma'u ta ɗago kai a kunyace, ƙarshenta ya ji abin da Amatullahi ta ce. Yau ma kayan soja ne a jikinsa sai dai babu fara'a kamar jiya. Duk da haka ya yi kyau ga cika ido. Gaishe shi ta yi ya wuce bai amsa ba. Wani mutum ne ya shigo da kwandon abinci ya gaishe ta ya ajiye a gefe ya fita. Kwal Ishaq yana zaune a kan kujera yana yi wa Amatullahi wasa da tambayar ya jikinta. Asma'u duk ta takura ta rasa abin yi. "Ki zuba mata abinci mana idan ke ba ki jin yunwa. Wai mutumin nan ina ruwansa da ita ne, me yasa ya ƙara dawowa ma?" Ta ɗan yi tsaki a hankali sannan ta haɗa abincin ta zauna a ɗayan gefen za ta ba wa Amatullahi. Ya miƙo mata hannu alamun ta ba shi filet ɗin.
Ke ma ki zuba ki ci. Gefe kawai ta ja tana kallon ikon Allah. A baki ya rinƙa ciyar da Amatullahi tana ta yi masa surutu, Asma'u tana satar kallonsa. Abinci na ce ki zuba ba kallo na ba. Ya salam. Ba ƙaramar kunya ta ji ba, ta tashi da sauri ta zuba abincin ta dawo tana tsakura da cokali. Ya tashi saboda ya fuskanci kunyarsa take ji. Safina, bari na je na ga likitan da ya duba ki na dawo. Fita ya ko waige babu, Asma'u ta tuttura abincin kada ya dawo ya same ta. Tambayoyi ya yi wa likitan game da ciwon Amatullahi da ya fito ya tsaya ɓata lokaci don ya ba ta damar gama cin abincin. Gara da Allah ya sa ya yi tunanin kawo musu abincinsa da yake tafiya ofis da shi, ba don haka ba don ganganci fita za ta yi ta bar yarinya ita kaɗai a ɗaki. Wasu na nema ido rufe, ita ta samu ba ta riƙe da kyau ba. Kafin ya dawo ta gama ta ɗauke filet ɗin ta ɗauraye a toilet. Ya shigo ya mata alama da ta fito waje. Darajar girmansa da take gani da tsoronsa da take ji a yanzu ya sa ta fita. Ta tsaya can gefe ta sunkuyar da kanta. Da ban zo ba sai ki fita ki bar Safina ita kaɗai a ɗaki. Kuma shi ne har da koya mata ƙarya. Allah kaɗai ya san me kika koya mata kafin yanzu. Ta ji haushin maganarsa, ta ɗago kai za ta yi masa rashin kunya, ina ruwanka da abin da nake koya mata? Yanayin kallon da ya mata kaɗai ya sa ta kawar da kanta gefe. Ni kike faɗa wa haka? Da waɗanda ke ƙarƙashinsa za su ji abin da ta faɗa ƙila idan ta fara tsallen kwaɗo sai ƙafarta ta kumbura. Lallai tana da tsaurin ido. Idan kayan jikinsa ba su yi mata ƙwarjini ba, ai shekarun da yake ji zai ba ta 15 ko sama da haka ya isa ya sa ta ji kunyar idonsa. Da yake rashin kunyar ba ɗabi'arta ba ce ba sai ta ji babu daɗi. Ka yi haƙuri wallahi, na gode da taimakon da kuka yi min. Abin da ka ji na faɗa mata ma don babu wanda zai zauna min da ita ne. It's okay, zan aiko muku da abinci anjima, saboda haka kada ki fita ki bar ta ita kaɗai. Na gode. Har yanzu ba ki kira kowa a gidanku ba? Uhum, sun ce za su zo anjima. Maman Safina, kin iya ƙarya, ya faɗa yana shafa kansa. Asma'u ta ji kamar ta nutse a wurin, kai wannan mutumi da bin ƙwaf yake. An ce gobe za a sallame ku, na faɗa wa likitan kada ya yi sallamar sai na zo. Ta ɗan ɓata rai, saboda me? Saboda na kama ki da kyau, ina son sanin inda za ki kai min 'ya idan kin fita daga nan. Cikin ɗakin ya koma ya ce wa Amatullahi zai je ofis ya dawo. Har da kukanta ita za ta bi shi, Asma'u ta kalle ta bayan ya fita a ranta ta ce ki gama ganinsa da kyau kafin ki daina ganinsa. Da yamma Hajiya Lubabatu ta sake dawowa har take tambayar Asma'u ina iyayenta. Ta ce mata yanzu suka tafi za a kawo musu abincin dare. Hajiya ta ce ai mun zama ɗaya, na san za mu haɗu ko ba yau ba. A zuciyarta tana kokwanton ko da gaske sun zo. Babu wani alamar kayan dubiya, ga akwatunan su Asma'u a gefe wanda ya kamata a ce an tafi da su gida. Da Ishaq ya koma gida da daddare sai da ta faɗa masa. Ya ce shi ma yana son bincike ne a kanta ko don yarinyar da take tare da ita. Sai wurin ƙarfe 9 na safe Kwal Ishaq ya dawo washegari, amma sau biyu yana aika musu da abinci har da kayan ƙwalama na yara. A lokacin aka ba su takardar sallama da magani. Sauran kuɗin da ake bin su duk ya je ya biya. Mutumin da ya kawo musu abinci ya kinkimi akwatunanta. Asma'u ta dakatar da shi, ya ce yallaɓai ne ya saka shi. Ɗauka kawai ya zai fita Ishaq ya shigo ya ce ya wuce da su gidan Hajiya, za su biyo su a baya. Ban gane ba, Asma'u ta faɗa a tsorace. Ni ma namu gidan zan wuce, don Allah ka ce ya ajiye min kayana. Kin ga ki wuce mu je, akwai tambayoyin da nake so na yi miki. Daga nan na yi alƙawarin zan kai ki gidanku da kaina. Ni ba zan bi ka ba, haka kawai na sani ko. Ya yi murmushi, ƙarasa mana, ko satar mutane nake yi, ni ma tsoron da nake ji kenan ko sato Safina kika yi. Idonta har ya ciko da hawaye ta ce wallahi 'yata ce, don Allah ka bar ni mu tafi. Fita ta ga zai yi daga ɗakin ta ce cikin kuka, zan yi maka ihun ɓarawo. Kwal Ishaq ya yi murmushi ya kalli Amatullahi, Safina ina babanki? Ta sake lafewa a jikinsa, kaka. To kin ji, idan kina son 'yarki ki biyo ni. Taimakon ki nake son yi albarkacin wannan yarinyar. Ba na son taimakon ka, ba ni 'yata. Tafiyarsa ta ga ya yi dole ta bi bayansa tana ɗan gudu-gudu saboda yacce ya soma yi mata nisa. Gaban wata mota mai kyau suka tsaya baƙa, ya buɗe gaba ya ijiye Amatullahi wanda daɗi ya ishe ta, sannan ya zagaya ya zauna a wurin direba. Babu yadda Asma'u ta iya, dole ta buɗe baya ta shiga. Suna haɗa ido ta madubi ya kashe ido yana murmushi, ita kuwa ta murguɗa masa baki. Shi da Amatullahi suke ta hira tana ba shi labarin gidan su Umma Zulaiha. Gidan Hajiya ya wuce da su, zuciyar Asma'u tana ta ɗari-ɗari. Duk kunya ta dame ta, haka ta bi bayansa suka shiga gidan. Hajiya Lubabatu ta tarbe ta cikin fara'a aka kawo musu abinci. Kwal Ishaq ya ce Bilkisu ta je ta yi wa Amatullahi wanka. Asma'u ta bi bayansu da ido, yarinya sai murna take yi ta sake da su.
Hannunsa ya ɗan kaɗa a gabanta ta dawo daga tunanin da take yi. Ya ce, "Malama Asma'u, ina ganin ya kamata ki sanar da mu ko ke wace ce." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.